Ki fito garin ku ki zo gurin yan fim, amma kika fito kika taho gurin yan fim. Duk wanda ya wulaƙanta iyayensa, iyayensa suka ce mai yayi kaza ya ƙi, wallahi tallahi sai yayi nadama.
Allah ya ji kan Allama Ibn al-Qayyim, ma'abucin littafin da muke karantawa mai suna Ighathatul Lahfan min Masa'id Shaitan. A cikin wannan littafi Allama Ibn al-Qayyim ya kawo fa'idoji masu matuƙar muhimmanci game da so da hatsarinsa da ɓannarsa ga zuciya. Daga cikin abin da ya kawo, yana bayani game da yanda idan wani ya so wani Allah sama da ka'ida, zai azabtu a hannun wannan wanda yake son, ko kuma ya azabtu da soyayya wannan ɗin. Yake cewa: wal maqsudu anna man ahabba shay'an siwa Allah azza wa jalla fa dararu hasilun lahu bi mahbubi. Abin nufi dai, duk wanda ya so wani abu wanda ba Allah ba, to fa zai cutu, zai samu cutuwa da wannan abu da yake so. In wajada wa in faqada, ko dai ya samu abin da yake so ko ya rasa, ko ya samu ko bai samu ba, sai ka ga shi cikin azaba ta dalilin wannan masoyi. Yace fa innahu in faqadahu udhiba bi fawatihi wa ta'allama ala qadri ta'alluqi qalbihi bihi. Domin idan mutum ya rasa wanda yake so, to zai azabtu, zai ji raɗaɗi gwargwadon yanda zuciyarsa ta allaƙo da wanda yake so. Wa in wajadahu, in kuma ya samu abin da wannan masoyin nasa, kana ma yahsulu lahu min al'alami qabla husulihi wa min an-nakadi fi hali husulihi wa min al-hasrati alayhi ba'da fautihi ad'afa ad'afa ma fi husuli lahu min al-ladha. Idan kuma ya samu wannan masoyin, to abin da zai gamu da shi a hanyar samun wannan masoyin kafin ya same shi na raɗaɗi da azaba da musibu wajen neman samun wannan abin, da asara da zai haɗu da ita, da ayyukan nadama, wannan ya linka ya kuma linka wato azaba da wahalar da zai gani idan ya rasa wannan abin. Sai ya kawo wani baiti inda wani mawaki yake cewa: fama fil ardi ashqa min muhibbin wa in wajada al hawa hulwal madhaqi. Babu wani wahalalle a wannan duniyar sama da mai soyayya. Duk ɗan soyayya wahalalle ne, inji wannan mawaƙin. Yace ko da ko ya samu soyayya ta yi masa daɗi, ta zama mai daɗin ɗanɗano, tare da cewa ba kowane masoyi ne yake dacewa soyayya ta yi masa daɗi ba. Yace tarahu bakiyan fi kulli halin makhafata furqatin aw ishtiyaqi. Kaga ɗan soyayya da'iman a cikin kuka, a kowane hali kuka yake, zuciyarsa na kuka, kukan wato tsoron rabuwa ko kuma shauki zuwa ga wacce yake so. Yace wa yabki inna aw shauqan ilaihim wa yabki in danau hadar al firaqi. Ka gan shi yana kuka idan masoyiyarsa ta yi nisa da shi ko masoyin ta yi nisa da ita saboda shauƙi zuwa ga wannan masoyi. Ka gan shi yana kuka ga masoyin in ya zo kusa da shi, gashi a kusa da shi, amma zuciyarsa tana kuka saboda tsoron rabuwa. Yace fa tasqubu ainuhu inda talaqi wa tasqubu ainuhu inda al-firaqi. Zuciyarsa za ta yi ɗau zafi, idansa zai yi zafi, ma'ana ya riƙa kwalla mai zafi lokacin haɗuwa da masoyi, haka idansa zai riƙa kwalla mai zafi lokacin rabuwa da masoyi. Yace wa hadha amrun ma'lumun bil istiqra'i wal i'tibar wat tajarub. Wannan abu ne da aka sani ta hanyar bibiya a karance, a ilmance, da kuma la'akari da kuma abin da aka jarraba a gani a aikace. Malam ya ce wa lihadha qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith alladhi rawahu Tirmidhi wa ghayruhu: ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma la wa ma wala. Shi yasa manzo Allah ce duniya tsinanniya ce, abin da ke cikin ta ma tsinanne ne, sai zikirin Allah da abin da ya ainihin jibinci lamarin zikiri din. Duk wani abu wanda ba zikirin Allah ba ne, ma'ana ba karatun Qur'ani ba ne, ba wa'azi ba ne, ba nasiha bace, ba wani abu ne da zai amfanar da al'ummar musulmi ya ciyar da addinin musulunci gaba, wannan abin tsinanne ne. Abin da ke duniya tsinanniya ce, wannan abin tsinanne ne. Wannan littafi mai suna Ighathatul Lahfan yayi bayanai masu muhimmanci game da so da abin da ya shafi rayuwa da masail masu muhimmanci wanda za mu ji su a cikin yayin da muke karanta wannan littafi insha Allah ta'ala. Muna karanta shi a cikin wannan wata na Ramadana, za mu ci gaba da karantawa har a bayan Ramadana saboda yawan fa'idojinsa. Na kawo wannan istidlali na Ibn al-Qayyim ne da wannan baiti dai wajen kafa hujja da cewa wanda ya so wani Allah sama da Allah ko kuma ya so wani Allah so mai tsanani, sai an azabtar da shi da abin da yake so, saboda abin da za mu yi magana akai game da batun wannan mai suna Rakiya Musa mawaƙiya da shahararren matashi mawaƙi Hamisu Breaker, wanda aka yi wata zantawa da ita tare da wata 'yar fim mai suna Hadiza Gabon. A cikin zantawa din ta ba da labarin tsananin soyayyar wani da ta kamu da shi, wanda hakan ya jefa ta a cikin bala'i da musiba, hakan ya sa take cewa da kuka, hakan ya bayi ga aka fara zargin cewa ko dai Hamisu Breaker mawaki shine wanda ta so. Menene haƙiƙanin magana game da wannan? Shi din ne ba shi ba ne? Wannan ba hurumin ba ne. Abin da ya dame mu shine halin da ta shiga, alaƙar halin da ta shiga da addinin ta da kuma rayuwarta ta duniya. Wannan shine mahallin da zai sa mu magana akan wannan batu. Gabanin mu tsunduma cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mata marayu. A yau ne muka gabatar da Kaso na farko, wato zango na farko na rabon wato abinci da kuɗi ga iyayen marayu da marasa ƙarfi, wanda aka rabawa wato tsakanin mata da maza a yau ɗin nan, mutum ɗaya har mutum 120 abinci, inda muka ba su shinkafa, muka ba su masara, muka ba su gero, sannan muka bi su da ɗan kuɗin cefane.
Lallai ne sai mun kiyaye duk abin da muka san cewar in muka aikata shi ko muka furta shi, yaranmu za su koya na rashin ɗa'a ko na rashin tarbiyya. Dole ne mu gyara. Banda tsinuwa wa yaro, ya ɓata miki rai, yanzu wane ka ja mun magana, to Allah ya kama kaza, Allah ya ma kaza. In dai haka ne, ka ci gaba, wataran sai motar ta buge ka, wataran baki kike mai baki san kine ba.
100 ne. Mu zama masu jin kai, masu rahama. Ba zan ce wani abu ba, sai dai wanda suka haɗa wannan gidauniya, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da aka yi ba da gashi nan kuna gani ba yawa. Mun so a ce yawwa, mun so a ce mun ba ku sama da haka, to amma an yi yawa. Kuma muna sa rai wannan abu ba iya nan zai tsaya ba. In ba ku manta ba, wancan karan muka baku da azumi, muka sake baku da sallah. To har yanzu muna sha'awa yanda aka je aka bi ku aka ce ga wakilanmu nan, duk wanda ya zo nan ƙarƙashin wani wakili ya zo, to wannan wakilanmu na tare da su. Muna sa ran in sallah ta zo ma Allah ya hore inda hali, yawwa, in dai da hali, kada wanda ya tashi hankalinsa sai ji an kira shi a ƙara bayarwa. Idan mun Allah ya so, ba ƙaramin aikin Allah ba ne ya buɗa mana watan a ce ma ga buhun shinkafa nan kowa ya ɗauka. To da farko muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Jimillar abin da muka kashe tsakanin abincin da muka rabas da kuɗin da muka ba su na cefane, mun kashe kuɗin da sun kai kimanin naira 400,000. Wannan na nan kenan. Waɗanda kuma suke a nesa ba su samu damar halartar wajen ba, waɗanda muka aika musu kuɗaɗe nan ma mun raba da kuɗaɗen da a ƙiyasin da muka yi sun kai kusan kimanin naira 200,000, wanda in aka yi jimilla an kashe kusan kimanin naira 600,000 kenan. Wanda jimillar abin da aka samu, an sami naira 900,000 da ɗoriya. Idan muka haɗa za mu ga cewa mun cire 600, yanzu muna da 300 da ‘yan kai. Alhamdulillah, bisa tawfiƙi na Ubangiji Subhanahu wataala, a yau mun ga saƙo na wani bawan Allah, duk da yake na ga amun saƙonni ta WhatsApp ba mu buɗe ba, to amma mun ga alert an sa mana naira 100,000 da ɗoriya, wanda hakan ya sake koma kuɗin da suka rage mana sun kai kimanin naira 104,000. Sai dai a cikin kuɗin mun sake cire naira 50,000 wacce muka rabar ga ainihin wato jakadu waɗanda su suka ɗauki gabaran nemo mana waɗannan iyayen marayu, suka ɓata lokacinsu, suka bi dare, suka bi rana, suka bi safiya wajen gano waɗanda suka cancanci a ba su. To waɗannan mun raba musu su 10, mun raba musu naira 5,000-5,000 domin wahalar da suka yi, wanda hakan ya kama an ba su kimanin naira 50,000 kenan. Kenan aƙalla yanzu gidauniyar mu tana da guntun kusan kimanin naira 350,000. To baya ga haka za mu yi zango na biyu, wanda muna sa ran yin zango na biyu a cikin watan Ramadana. Sannan muna sa ran duk dai a cikin wannan watan zuwa ƙarshen wata ya zamana cewa mun raba abinci, in mun samu yadda muke so, har ɗinkin sallah a zaƙulo waɗanda ba su da yadda za su yi, kamar da muka wancan shekarar muka raba musu ɗinkin sallah. To muna sa ran hakan. Hakan ce ta sa muke ƙara kwaɗaitar da iyaye ga wato afuwan muke kwaɗaitar da waɗanda ke da hali a ainihin wato ko ci gaba da tallafa cikin wannan gidauniya tamu ta alkhairi. Na yi farin ciki kamar na yi kuka yayin da na ga iyayen marayu da wasu mazaje marasa ƙarfi waɗanda suka zo karɓar wannan tallafi suna karɓa cikin farin ciki da jin ƙai. Na ji kunya da farko saboda abin da aka raba ɗin wani abu ne da nake ganin Kyautuwa ya ce an bi su da buhun shinkafa ɗaya bayan ɗaya. To amma dai sai daga kuma suna farin ciki, suna murna, hakan ne ma sai faranta mini. Muna kwaɗaita da yan uwa ci gaba da kyauta taimakawa cikin wannan gidauniya ta Alfurqan. Amana da kuke dora mana, muna iya bakin ƙoƙari wajen sauke ta. Babu abin da muke nema sai ladan, kamar da muke so mu kwadaitar da ku don mu samu ladan kwadaitar da ku. Manzon Allah ce: "Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi." Duk wanda ya nuni ga wani alkhairi tuna da misalin ladan wanda ya aikata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakata. Ga wanda ke da niyyar ci gaba da tallafa cikin wannan gidauniya ta alkhairi, ga asusun mu nan kamar yadda muka bayar a baya ga waɗanda ba su samu ba. Muna da asusun First Bank mai suna Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 19 25 44 12, 20 19 25 44 12. Sai asusunmu na Jaiz Bank, shi ma sunansa Abubakar Zubairu, lambobin su ne 000 43 23 691, 000 43 23 691. Ga baki ɗayansu zan maimaita su da Hausa. Asusun First Bank shine Abubakar Zubairu, 20 19 25 44 12. Asusun Jaiz Bank shine Abubakar Zubairu, 00 ko kuma in ce 000 43 23 691. Waɗannan su ne asusunmu da muka bayar. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin waɗanda za su yi makwabtaka da manzon Allah ranar gobe alkiyama saboda baiwa marayu kulawa ta musamman.
Shahararren malamin addinin Musulunci, alƙali kuma barista Ishaq Rijiyar Zaki ya tattauna akan wannan matsala, inda ya nuna abin mamakin sa a fili, ya nuna mamaki game da yadda ita wannan baiwar Allah ta azabtar da kanta ta hanyar son wani abin halitta, da yadda kuma ta labarta yadda wannan masoyi na ta juya mata baya. Malam din yana mai zargin yadda aka yi ta baro Nijar ta taho ta zo Najeriya. Ina iyayenta, ina ƴan uwanta, ina danginta? Ba da yadda su ta taho ba, ko da yadda su ta taho, ya aka yi ta zo take rayuwa a wani guri? Malam din ya kafa hujja da maganar wata daga cikin ƴan uwanta ƴan Nijar wacce ta zarge ta. To Allah ya saka malam da alkhairi. Ba shakka bannar da take cikin masana'antar fina-finai abu ne a fili. Lalacewar samari da 'yan mata waɗanda ke shiga masana'antu na fina-finai da waɗanda kuma suke ɓata lokaci domin kallon su abu ne sananne. Babu abin da za mu faɗi game da ita kanta masana'antar fina-finai sai dai fatan shirya. Ya Ubangiji Allah, ka shirye su, ka sa su gyara abubuwan da suke faruwa a tsakankaninsu wanda suka saba tarbiyya, suka saba wa addini. Amma batun so, wani ɗan fim ya so wata ko ta fim ta so wani, ko a tsinci wani ɗan fim yana soyayya da wani daga waje ko ta daga waje, ba abin mamaki ba ne kaga sun yi soyayya irin wacce suke nuna a cikin fina-finai, musamman da aka ce waɗanda ake zargin soyayya tana gudana tsakanin su, kasancewar ita mai kes ɗin mawaƙiya ce, wanda ake zargi tana so mawaƙi ne. Ita kuwa waƙa wani sihiri ne a cikin so. Waƙa tana cikin abubuwan da ke ƙara ƙarfafar alaƙar so tsakanin zukata guda biyu. Shi yasa magabata, daga cikin abin da Ibn al-Qayyim ya kawo na littafin suna Ighathatul Lahfan, ya ambaci cewa ya tabbata cewa idan wani yana so ya shawo kan mace ya kasa shawo kanta, yana so ya alfasha da ita bai ci nasara ba, ko yana son ta masa taurin kai, sai ya jiyar da ita waƙa. Da zarar ya jiyo da ita waƙa, sai ta risina masa irin yadda horarren doki yake risinawa wanda ya horar da shi. To kaga kenan yiwuwar yan fim su fada cikin irin wannan ramin na halakar so, ko mawaka su fada cikin irin wannan ramin na halakar so, ba bakon abu ne, saboda abin da suke yana koyar da zakatan mutane wannan abu ne. Duk wanda yake koya ko wani abu, to dole fa zai fita sinantuwa da abin sama da wanda yake lakanawa darasi. Da haka wannan ba abu ne mai kyau ba. Karkatuwar ɗan adam zuwa ga Allah da manzansa da shagaltuwarsa da karatun Qur'ani da san Allah da manzo sama da komai shine fi masa alkhairi. Sai dai gurin da za a je a samu irin wannan soyayya ta Allah da manzansa, da yawa daga cikin ma'abota waƙa da fim da masu kallon su suna nisa da shi, kasancewar ita kanta waƙa kishiyar Alqur'ani ce. Duk inda ka ji ana karatun Qur'ani, duk wanda kaga yana karatun Qur'ani, to zai wahala kaga ya shagalta da waƙe-waƙe. In ko yana yi, to da sannu zai daina. Kamar da zai wahala kaga wanda ya shagalta da waƙe-waƙe kuma ya damu da karatun Alƙur'ani. Gaba ɗaya dai musulmi ya zo duniya ne ba dan wasa da shagala ba, ya zo ne dan addini. Babu abin da ya kamaci musulmi sama da ya tsaya ya abin da zai tsira da gobe alƙiyama, ba abin da zai je da tilin zunubi da nadama a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Malam ya faɗakarwarsa, saƙon ta isa ba ga 'yan fim kaɗai ba, har ga mu sauran mutane. Kowa shiga taitayinsa, kar ka so wani abin halitta sai Ubangiji subhanahu wataala. Kar ka so wani abin halitta sama da Allah da manzansa. Ya zama duk abin da zaka so, zaka so shi dan Allah. Duk ko abin da zaka so dan wata buƙata ta zuciya, ka so shi sadda sadda. Babu abin da yake da mallakar amfani da alkhairi sai Allah. Allah da manzansa su kaɗai suka cancanta a yi wa so na ƙololuwa. Duk wanda kaiwa wanda ba Allah da manzansa ba ne, to zaka kwashi kashinka a hannun wannan mutum.